Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda MU Hausa TV da Sirrin Kasuwa suke gabatar muku. A koda yaushe wannan shirin namu yana tsunduma wajen ganin tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, hatsi, fawa, gwangwan da tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunan su ya shura a duniya. Masu kallo da sauraro su ji sunan karan kai daɗe.
Sunana Alhaji Usman Bashir. Eh to, ni mutumin Adamawa ne, kuma na zo ƙasar nan na kai shekara wajen 30 ina ƙasar nan. So kuma muna zaune a nan wurin, muna kasuwanci ne a nan gurin. A nan Asaba, da can Onitsha muke, daga baya da aka samu 'yar matsala sai muka ƙaura muka dawo Asaba. To yanzu muna nan a kasuwan Asaba, kasuwan Oko Market. Kuma a nan kasuwa generally ba abun da ba a sayarwa. Abun da ya tashi daga saniya, akuya, albasa, kifi busasshe, wake, shinkafa. Shine abun da ake sayarwa nan. Eh? Ni ɓangare na, ni ne chairman na masu shinkafa da wake. Eh to, gaskiya ƙalubale ɗaya ne wanda muke fuskanta a wajen zamantakewar mu. Kamar ɓangaren gwamnati ba mu da wani matsala, amma kamar da damuna wani lokaci ruwa yakan zo ya mamaye mana wurin, sai mun kusan gudun hijira, mun je wani ɓangare daga cikin gari, mun zai mun zama kamar wata ɗaya kan nan ko biyu, in ruwa ya tafi mu sake dawowa. Shine dai babban ƙalubalen da muke fuskanta nan kasuwa. Nasarar da aka samu kuma, da lokacin da muke Onitsha, gun da muke ɗan ƙaramin guri ne, amma tun da muka dawo nan Asaba, an ba mu wuri ne ya kai kusan eka 20 da wani abu. Muna zaune a wurin, kowane ɓangare sun samu, kowane ƙungiya kusan akwai ƙungiyar da yake suke da eka 4, akwai ƙungiyar da suke da eka 3, akwai ƙungiyar da suke da eka 1, akwai ƙungiyar da suke da kaman plot 5 hakan nan. To kin ga mun samu wadataccen wuri, gaskiya gwamnatin ta taimaka mana sosai ƙwarai da gaske.
Adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin?
Ni? Kamar a ƙungiyance kenan?
Adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin ka a matsayin ka na ciyaman?
Eh, a matsayin na chairman, at least ina da yara dai za su kai kamar mutum 22 haka wanda suke karkashina.
A matsayin ka na shugaban 'yan mutan hatsi, ko ya yanayin kasuwanci ne ke?
To yanayin kasuwanci dai alhamdulillahi muna nan muna yi, domin kasuwan nan a duk ƙasan nan kudu kan babu kasuwa irin wannan kasuwa, kuma duk abun da kake nema wanda ake kawo daga arewa, to a nan kasuwan za ka same shi. Kin ga alhamdulillahi, kuma iya gwargwado dai mukan ɗan ana ciniki, sai dai kawai yanayin cinikin da da yanzu ba ɗaya ba ne, akwai bambanci saboda ganin yanayin canji da ake samu a ƙasar.
Ya yanayin farashin shinkafa ko wake haka?
Eh to, yanzu a presently dai gaskiya kamar farashin shinkafa da wake duk ya yi ƙasa. Kamar kaka da ya wuce, abun da aka sayi shinkafa da wake duka kusan yanzu misali kamar an sayi wake 120,000 ko shinkafa sai 120,000, to yanzu kusan 60,000 ne, ya raba ya faɗi da kusan rabi.
Banda harkokin shinkafa da wake, ko akwai wani fannin kasuwanci da kake gudanarwa?
Eh to, ina ɓangare daban, in ya kama shanu ina kawowa. Kin gane, in ya kama shinkafan ina kawowa, ban dogara ga abu ɗaya kawai ba, amma na fi ba da ƙarfi dai wanda dai ni nake shugabanta dai kamar shinkafa ne da wake a ƙungiya na. Amma duk kasuwancin da ake a nan gurin, duk wanda ya kama ko da supply ne ko wani abu, nakan yi shi. In saniya ne, in shinkafan ne, hakan nan da sauransu muna yi.
Ko akwai wani abu da ya fi ba muku matsala a harkar wannan kasuwancin naku?
Eh, matsala? Eh to, babban matsalar mu yanzu hanya ne. Hanya ba kyau, more especially kamar cikin damuna.
Hanyoyin ba su da kyau. Da can mota zai taso, at least ba zai wuce kwana 2, 3 a hanya ba. Amma yanzu saboda rashin kyan hanya, wallahi wata mota ma tana iya kwana 10 a hanya. Motan ta yi sauri yanzu kenan daga Kano zuwa nan sati ɗaya, saboda rashin hanya da go-slow da sauransu. To kin ga wannan ƙalubale ne a gare mu. Sai ka je ka sayo kaya, sai ka zo ka zaman jira, kai sati 2 kana jiran kaya, kaya bai zo ba. To kin ga wannan babban matsala ne.
Wani kira za ka yi wa al'ummar Delta State da kuma al'ummar mu na Arewa?
Eh to, kaman ɓangaren Arewa, kiran da nake yi, mu dai wa'anda muke nan kudu, ya zamanto dai at least da Allah san da mu, kada a manta da mu. Duk akwai wani, in akwai wani abun da ya taso, kamin a taƙaice yanzu kamin mu da muke nan wurin, har yanzu dai gatan mu Arewa ne. In akwai abun da muka nema nan, gwamnati tana ba mu, amma in akwai abun da aka kasa kuma, to mukan tura Arewa. Wani lokaci mutanen Arewa sukan sa mana baki ga gwamnatin nan a ƙara a taimaka mana. So kin ga, don haka a taƙaice Arewa kar a manta da mu.
Wace shawara za ka ba wa yara matasa masu son shiga irin kasuwanci?
Yana da kyau a yara, ai mu ma da muna nan a yara ne muka fara har muka zama abin da za mu zama. Don haka muna yara ma masu tasowa muna ba su shawara at least su kama yin, su sa himma ga neman kuɗi, yin kasuwanci. Kasuwanci yana da albarka. So don haka zaman banza kuma bai da amfani. Don haka muna kira ga yara masu tasowa da su mai da himma wurin kasuwanci. Don yanzu ko karatu ka je ka yi, in ka ce za ka dogara ne akan aikin gwamnati, to wahala ne. Amma ko da ka samu aikin gwamnati, ya zama to kana haɗa da kasuwanci, to sai ga rayuwar ka samu sauƙi. So don haka muna kira ga yara da Allah kar a yi wasa da kasuwanci. Akwai kasuwanci yana da albarka ciki yadda ya kamata.
Za mu so Alhaji Usman ya tallata mana kansa da kasuwancin da yake da kuma address ɗinsa.
Na?
Ka tallata mana irin kasuwancin da kake da address ɗinka, masu kallo idan suka gani suna so su yi mu'amala da kai. Ta ya za a yi su same ka?
Eh to, a taƙaice dai ni dai yanzu inda nake kasuwanci da Asaba ne da Onitsha. Da yake Onitsha da Asaba duk ruwan nan ne, kurkusa ne. In mutum ya neme ni Asaba ne, ya zo nan Oko Market. Asaba. Da Hausa Market kenan. Eh, shine in ka ce Oko Market, nan shine Oko Market. Ko ka ce Hausa Market. In Onitsha ne kuma ka ce Bridgehead, kasuwan magani. Nan muke, shagunan mu suke, muke sai da kayan abinci. Namba waya na 080 350 84985.
Masu kallo da saurare, kun ji da hirar mu ta kasance da Alhaji Usman Bashir. To, ranka ya daɗe.